Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu mu, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan darasi. Insha Allah yau darasinmu za mu yi shi akan yadda ake haɗa logo a cikin PixelLab. A kar ku manta, kwanakin baya dai mun nuna muku yadda ake haɗa logo a PixelLab. To insha Allah har yanzu dai wannan wani ci gaban shi ne, ba za mu yi wani logo ne wanda ba irin wancan wanda muka yi wancan karo ba. Insha Allah dai za mu sake fitar muku da wani logo mai ma'ana, yadda dai shi wannan application na PixelLab yana da hanyoyi daban-daban yadda za ka tsara logon ka a ciki kala-kala. A kai tsaye, kamar yadda kake gani yanzu, gashi mun shiga cikin menu na wayar mu. A idan baka da wannan application na PixelLab, za ka shiga Play Store ka yi searching na sunan shi. In kana da shi, gashi kamar haka, za ka taɓa shi. A da zaran ka buɗe wannan application na PixelLab, nan wajen shine fejin da zai fara kawo maka. A kamar yadda kake gani, idan ya kawo maka wannan feji kana to yanzu shi ma ya juya. A kai tsaye wannan text da ya baka za ka goge shi. Ga ɗan akwati nan na goge abubuwa a hannunka na hagu, sai ka taɓa kanshi kamar haka, sai ka danna OK. To kamar yadda kake gani yanzu, insha Allahu rabbi, kai tsaye za mu fara aikin kamar yadda muka sa, ko in ce kamar yadda muka alƙawaranta muku. A idan ka duba nan, ga alamar plus nan, sai ka taɓa kanta kamar haka. A ga nan zaɓuɓɓuka ya bayyana maka a nan wajen. A ga nan zaɓi na ɗaya, na biyu, na uku, sai ka taɓa kan na huɗu na inda aka rubuta maka shapes. A sai ka taɓa shi kamar haka. To yanzu gashi nan ya baka wannan farin page. A kai tsaye zaka zaɓi kalan design na logon da kake so ka yi a nan wajen. Ka gan su, ga su nan kashi daban-daban, amma yanzu kai tsaye za mu ɗauki wannan mai alaman wata ɗin nan kamar haka. To yanzu gashi nan mun ɗauke shi kamar yadda kake gani. Kai tsaye yanzu mun ɗauko shi. To a ba wani abu da za mu iya mara nan wajen, za mu bar shi haka. Za mu danna good ɗin nan kamar yadda kake gani. So yanzu kai tsaye a nan wajen za mu zo mu taɓa nan. To yanzu gashi ya kawo mu wannan gurare. A kai tsaye idan ka duba a nan wajen, za ka samu ga nan inda aka rubuta text kamar haka, sai ka taɓa shi. A kamar yanzu yadda kake gani, za ka ɗauki wani hoto a cikin memory card na wayanka, shine zai zama maka ainihin wato background na abin da za ka yi. Kai tsaye yanzu bari mu ɗauki wannan hoto kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi mun ɗauke shi, sai ka danna wannan good ɗin, gashi nan a ƙasa a nan, gashi nan wannan, sai ka danna shi. To yanzu gashi mun danna mun kawo wannan hoto. Kai tsaye za ka yi enable na wannan kamar yadda kake gani. Gashi na yi enable nashi, yana 100, amma za mu bar shi a 100 ɗin shi kamar yadda yake, hakan ya yi ma'ana. A kai tsaye kamar yadda kake gani yanzu, a gashi nan wannan yadda kake gani, ga nan inda aka sa ma copy a nan, sai ka taɓa copy ɗin kamar haka. Yanzu ka yi copy shi, sai ka dawo ka taɓa wannan ɗin, za ka yi expanding nashi kamar haka, ka ɗan ƙara masa girma yadda kake so dai. So a shi wannan za ka zo ka canja masa colour ne kamar yadda kake gani a nan. Za ka duba ka ga inda aka saka color, sai ka taɓa shi, sai ka yi enable nashi. Gashi ya canja color ja. So yanzu kai tsaye za mu mai da shi baƙi ne. A kaga yanzu mun mai da shi baƙi, sai ka danna good kamar haka. To har zuwa yanzu za ka sake koma kan wannan wanda ka kwafa ɗin, sai ka zo ka ɗauko shi ka kawo shi kan wannan. A kamar yadda kake gani yanzu gashi nan mun ɗauko shi, gashi mun kawo shi. Yawwa, to kamar yadda kake gani dai, za ka seta shi yadda ranka yake so ne. To yanzu gashi nan mun seta. Me za mu yi yanzu? Abin da ya kamata yanzu kawai shine za mu sake taɓa wannan alamar plus ɗin, ga nan inda aka rubuta text, sai mu taɓa text ɗin nan, sai mu ɗauko wannan text, new text nan, sai mu kawo shi nan. So yanzu mun ajiye shi a nan wajen, sai mu taɓa wannan A ɗin, ga ta nan, ga ta kamar haka. To yanzu mun taɓa A, ga nan edit, sai mu taɓa kan edit kai tsaye. A kamar yadda kake gani, gashi ya kawo mu cikin keyboard na wayar mu. So yanzu muna da damar da za mu goge mu saka abin da muka ga dama. A kai tsaye yanzu gashi nan bari mu rubuta. So kai tsaye bari mu rubuta sunan channel namu, ko kuma bari mu rubuta dai. To kai tsaye dai bari mu rubuta sunan channel ɗin kawai, shine abin da ya kamata mu muku, tunda darasi ne wanda zai nuna kamar koyarwa muke, ko kuma in ce darasi ne na koyarwa. Yawwa. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi yanzu mun rubuta sunan channel namu kai tsaye.
To gashi yanzu mun kawo shi wannan waje. To a cikin wannan jadawali zaka duba ga akwai gashi nan text size kamar haka. Zaka ɗan expanding nashi yadda kake so ya zama ya fita maka cikin tsarinka. So yanzu za mu bar shi a haka kamar yadda kuke gani. So za mu iya barin shi a haka. A kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan mun bar shi a wannan tsari. To so za mu nemi abin nan style na rubutu, gashi nan wannan A and B ɗin nan, sai ka taɓa kan shi inda aka rubuta font ɗin nan. To yanzu sai ka duba ka zaɓi wane kalan style ɗin rubutu kake so a wannan guri domin ya zama shine tsari na logo naka. A kai tsaye dai yanzu mu gashi za mu iya barin shi a wannan style ɗin kawai saboda duk bai wuce gwaji ba. A har ila yau idan kana da buƙata za ka iya ɗan ƙara gyara size nashi kamar yadda kake gani. Kasancewar yanzu mun canja masa abun nan, gashi ya ɗan canja tsarin shi ya ɗan canja. So kai ma kana da damar da za ka ɗan gyara size nashi zuwa yadda ranka yake so. A kamar yadda kake gani. To gashi kaga mun ɗan gyara size nashi. So muna so ya zamana, bari mu ɗan kaikaita shi kaɗan kamar haka. So ko kuma bari mu bar shi dai straight ɗin kamar yadda kake gani. To a nan wajen zaka duba har yanzu zaka koma kan wancan text tool ɗin nan kamar haka, shi ma ka ɗauko photo sai ka ɗora wannan rubutun photo. Kamar yadda kake gani hoton da ka yi amfani da shi a can shi za ka ɗauka. Kaga yanzu gashi nan sai ka yi enable nashi kamar haka. So yanzu gashi kamar yadda kake gani gashi nan. To a kai tsaye yanzu gashi wannan rubutu gashi mun mai da shi, shi ma ya koma ainihin kamar kalan wannan background ɗin. To har yanzu in ba a manta ba dai muna da damar da za mu sake taɓa wannan plus ɗin, sai mu sake taɓa wannan shapes ɗin. To a nan wajen sai mu sake taɓa wannan four corner na circle ɗin. To a nan mu ɗauki wannan hoto mai alamar tauraruwa sai mu gyara shi mu mai da shi ɗan madaidaici. Kuma a nan za mu canja masa colour ya koma baƙi shi ma kamar yadda kake gani. To kamar yadda kake gani gashi yanzu ya koma baƙi. So yanzu za mu kawo shi nan. To yanzu gashi mun kawo shi nan. To shi ma a nan wajen muna da damar da za mu zo mu sake ainihin wato kwafan shi kai tsaye kamar yadda kake gani. Gashi yanzu mun yi kwafi nashi. To wanda muka kwafa ɗin sai mu sake ɗauko shi mu ɗan rage masa girma domin mu yi style da shi a nan. To a yanzu dai sai ka sake taɓa kwafi, sai ka sake zuwa ka je ka bi shi, ka ɗauko shi ka gyara shi kamar yadda kuke gani gashi. To yanzu gashi mun saka taurari guda uku a nan. A kamar yadda kake gani. To a nan wajen gashi nan sai ka taɓa inda aka rubuta transparency ɗin nan, gashi nan haka. To yanzu ka taɓa shi ne ke nuna cewa za ka sauke wannan hoto kenan ba tare da background ba, sai ka taɓa nan. To gashi nan ga default nan ga PNG. A kai za ka taɓa kan default ɗin nan sai ka zo ka taɓa wannan ultra ɗin nan sai ka sauke a kan sai ka ce save to gallery. A kai tsaye kamar yadda kake gani yanzu gashi mun sauke shi ya tafi zuwa gallery. To a har yanzu mun sake dawowa, ko in ce ya sake dawo da mu yanzu dai, amma mun riga mun sauke shi. To abin da za mu yi yanzu shine kai tsaye za mu goge wannan aiki da muka yi, ko kuma in ce za mu koma kan default nashi kamar haka. Yanzu mun dawo kan wani sabon aiki kenan. To har yanzu za ka ainihin ɗauko background, ka taɓa wannan alamar memory ɗin, sai ka ce so ba shi bai, ka taɓa alamar plus ɗin nan sai ka ce from gallery kamar yadda kai ɗazu. To har yanzu dai za ka ɗauki wani hoto daga cikin hoton da kake so ka yi amfani da shi. A kai tsaye kamar yadda kake gani yanzu gashi mun ɗauki wannan hoto a matsayin shi za mu yi aiki da shi. To a nan wajen ga wasu ɗigo ƙwaya uku a gefen hannunka na dama, kai tsaye za ka taɓa su kamar yadda kake gani, sai ka zaɓi image size kamar haka.
Sai ka taɓa custom ɗin nan. To yanzu mu sai mu ce YouTube thumbnail shi muke so yanzu mu yi amfani da shi, sai ka taɓa kanshi kamar haka. To har yanzu sai ka danna OK. Kamar yadda kake gani, yanzu ya koma size na YouTube thumbnail. A kai tsaye yanzu gashi mun ɗauko wannan hoto, gashi nan mun seta shi a nan. To har ila yau za ka sake taɓa wannan plus ɗin, sai ka sake taɓa from gallery. A kai tsaye zai kawo ka cikin gallery naka. To idan kuka duba, ga wannan aiki da muka yi yanzu, kai tsaye ka sake taɓa shi kamar haka. Yawwa, to yanzu ka sake taɓa shi, kana da damar da za ka ɗan rage shi. So za ka ɗan gyara shi ya tafi normal. To kamar yadda kake gani, gashi yanzu mun ɗan gyara shi, gashi mun kawo shi kan wannan waje. A kamar yadda kake gani yanzu gashi nan hoton ya sake zuwa nan. To akwai ɗan sauran gyare-gyare da za ka iya mar kamar haka. To a kamar yadda kake gani yanzu gashi. To a nan wajen za ka iya taɓa wannan erase color ɗin nan kamar haka, sai ka enable nashi kamar yadda kake gani, sai ka zaɓi wani color ne kake so. A so yanzu bari mu bar shi a blue color kamar haka. To a nan za ka ɗan yi adjusting ɗin ainihin abun misali. To a kamar yadda kuke gani, gashi nan dai. To so za mu iya barin shi haka, sai ka danna OK. To a kamar yadda kake gani yanzu a nan kuma sai ka zo ka taɓa inner shadow ɗin nan, sai ka buɗe shi shi ma, sai ka taɓa black ɗin nan a nan, ka gani. So ba shi nake nema ba. So yanzu wannan zan ainihin cancel nashi. Bari mu taɓa, ko in ce bari mu duba. To kai tsaye dai za mu sake taɓa wannan shadow ɗin, mu enable nashi. To so shi ma wannan ba da shi za mu yi aiki ba. Yawwa, to a nan bari mu duba mu ga wanne ne wanda ya dace mu yi aikin da shi. So ga stock ɗin nan. Yawwa, to a kamar yadda kake gani, wannan stock ɗin shine za mu yi amfani da shi. Kaga gashi ainihin abin da muke so yana bayyana. Yawwa, so za mu bar shi a haka. Ko bari mu sa farin nan saboda zai ƙara wa abun colour mai kyau domin ya zama ya fita normal. Kamar yadda ake gani dai yanzu gashi yanzu mun saka masa ainihin wannan colour. So yanzu a nan wajen kusan zan iya cewa in ka duba za ka gane cewa lallai logo ya haɗu kamar yadda ake gani. A ga nan logo ya kammalu, saura ka sauke shi ya koma cikin memory card naka. A kai tsaye sai ka sake taɓa transparent ɗin nan, ko kuma ka taɓa wannan alama na share ɗin kamar haka, sai ka taɓa custom ɗin nan, sai ka zo ka taɓa wannan ultra ɗin nan, sai ka yi save to gallery. Har yanzu gashi nan yana saving to gallery, gashi nan yana saving. To insha Allahu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu, sai a tara da mu a kashi na gaba.
Insha Allah idan yau ka fara ziyartar wannan channel namu, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka danna sharing, saboda idan muka ɗora wani sabon darasi za ka iya samun shi kai tsaye. Kasance tare da Kurmatu TV. Masha Allah.